Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatul Rasula a yage.
A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Abdul Basit Sidi Ibrahim, amma sunan da ya fi shahara wanda aka fi kirana da shi, ko kuma in ce kamar laƙabi na intisabi da nasaba ta gidanmu, an fi kirana da Sharif Abdul Basit, wasu kuma suna kirana da Sidi Abdul Basit. To wannan shine sunana cikakke wanda nake amfani da shi, kuma shine laƙabina wanda zai zama ya fi shahara a bakunan 'yan uwa Muhammadawa, musamman masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma masoya 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, Malam Abul Waraqat, zai iya cewa tarihin rayuwata tarihi ne mai faɗin gaske, amma dai alhamdulillahi ni ɗan haifin daula Usmaniya ne, ma'ana ɗan haifin jihar Sokoto a Nigeria. A nan aka haife ni kuma a Sokoto na tashi, wanda alhamdulillahi neman ilimi Allah ya mana arzikin ko da muka buɗe idanu mun tarar da cewa gidanmu gida ne na hidimar al'umma da kuma hidimtawa Alƙur'ani, ma'ana dai gida ne na ilimi a ɓangaren mahaifi. Haka kana kuma ɓangaren mahaifiyata, ko da na buɗe ido na tarar da cewa gida ne na jajirtaccen malamai da suka hidimtawa musulunci a wannan jiha, kuma gida ne na ilimi da ake hidimtawa Alƙur'ani da bayar da ilmoma mabambanta a kowane ɓangare na ilmoman addini. To wannan ya sauƙaƙe mana ƙwarai a kasantuwar tashinmu a cikin gidan makaranta, kasantuwar tashinmu ɓangaren mahaifi da mahaifiya duka cikin waɗanda muka tashi muka buɗe ido mun tarar da ana hidimar ilimi, ana hidimar al'umma. To wannan ya sauƙaƙe mana neman ilimi, wanda alhamdulillahi na yi karatun Alƙur'ani mai girma, wanda na haɗa Alƙur'ani ina ganin ban wuce shekara 7 ba a nan gidan ɓangaren kenan, a hannun malamina kuma wanda shine murabbina, shine jagora na, ma'ana Malam Sidi Ibrahim, wanda ake cewa Malam Sidi Fari. To a hannunsa na sauƙi Alƙur'ani mai girma, na haɗa Alƙur'ani mai girma da ƙananan shekaru, wanda kuma na ci gaba da ɗora karatu na abin da ya shafi ilimin fiƙihu da ilimin aƙida, tun daga ƙananun littattafai kamar irin littafin mujaddadin addini Sheikhana Usman ibn Fodi mai suna Usuluddin, da kuma irin littafi na ƙawa'id, da kuma littafai na fiƙihu kamar irin Akhdari da Ashmawi, wanda alhamdulillahi ko da na tashi Ubangiji ya min wani arziki na kwaɗan ilimi da kuma ƙoƙarin raɓuwar waɗanda suka raɓi ilimi. A tashi na ma, ko da na tashi ba ni da wani abin koyi wanda nake kallo nake gurin na zama irinsa, shine wanda ya koyar da ni Alƙur'ani, ma'ana Malam Sidi Ibrahim, wanda shine ko da na tashi a ƙurciya ina ta sanya za a yi na zama irinsa, duba da na tashi na ga rayuwarsa tana burge ni a irin yadda ya tafiyar da rayuwarsa a Allah da hidimar addini da hidimtawa Alƙur'ani da hidimtawa al'umma gaba ɗaya. To wannan ya sauƙaƙe mana neman ilimi ƙwaran gaske. Kuma daga baya sai na je ɓangaren gidan mahaifiyarmu, wanda ya mai izini na je ɓangaren gidan mahaifiyarmu, a nan ma na ci gaba da karatun sani ɓangarori mabambanta, tun daga ɓangaren lugha, ɓangaren ilimin fiƙihu, wanda alhamdulillahi a wannan gidan ya yi shuhura akan abin da ya shafi sanin ilimin fiƙihu. To na karanci ilimin fiƙihu da abin da ya shafi kuma ilimin lugha a wannan gida na ɓangaren mahaifiyata kenan, gidan kakanni ɓangaren mahaifiya. Kana kuma na ci gaba da faɗaɗa karatuka na zuwa ga mabambantan malamai a wannan jiha mai albarka, waɗanda na amfana da su kuma na tasirantu da su ƙwaran gaske, waɗanda su ne silar a wannan arziki da Allah ya mana na tsintar kanmu a wannan hidima ta addinin Islam, wanda duka alkhairin yana komawa zuwa gare su, musamman shi kakana, kuma zan iya kiransa da mahaifi na ruhi wanda ya rene ni, shine Malam Sidi Ibrahim, wanda nake roƙon Ubangiji Allah ya jaddada rahama da kabarinsa, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
To, Malam Abul Warakat, babban magana. Babban abin koyi na a haƙiƙar gaskiya bai wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shine babban ƙuduwarmu, shine jagoranmu, shine abin koyi. Ba ni da wani abin koyi da ya wuce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine alƙibla, shine jagora, shine abin koyi, shine wanda Ubangiji ya umarce mu a nassin Alƙur'ani mu kwaikwayi motsinsa, kamar yadda yake faɗa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To babban abin koyi na zan iya cewa manzon Allah. To amma idan kana magana ne akan wannan lokaci da muke rayuwa da shi, gwargwado alhamdulillahi, ƙwaran gaske kamar yadda na faɗa ɗazu cewa na tashi da zauƙi na neman ilimi, musamman a yadda na tashi na ga kakana kuma jagorana, murabbina Malam Sidi Ibrahim Fari yana hidimtawa addini. To tun a ƙurciyata na tashi da ƙoƙarin na zama irinsa a yanda na ga ya tafiyar da rayuwarsa a Allah. To wannan ya burge ni ƙwaran gaske. To a wannan ɓangare zan iya cewa babban, kamar yadda kuke faɗarsa da turanci role model, to zan iya cewa shine babban abin koyi na na farko. Idan muka ce a ɓangaren abin da ya shafi da'awa, so zan iya cewa babban wanda nake kwaikwaya kuma nake kallon sa rayuwarsa take zama min madubi, nake ƙoƙarin na kwaikwayi tsarin da'awarsa, bai wuce Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbari Kabara hafizahullah. Wannan dattijon arziki ya taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwata, wanda zan iya cewa hatta sutura ina ƙoƙarin na kwaikwayi ya yake saka sutura, mu'amalarsa, tsarin bahasinsa, tsarin da'awarsa, saboda irin abin da Ubangiji ya kimsa masa da kuma irin baiwar da Allah ya wa wannan dattijon arziki. To gaskiya zan iya cewa babban role model ɗina, kamar yadda kuke faɗa da turanci, a ɓangaren da'awa, ma'ana ɓangaren kira zuwa ga Allah, ɓangaren tsarin da'awa, shine Maulana Amirul Wa'izina hafizahullah. Shine wanda nake kwaikwaya, shine wanda nake ƙoƙarin ya zama min madubin rayuwa, wanda nake duba shi nake kwaikwayarsa, wanda kuma kamar yadda ka faɗa cewa wace matafiya muke bi. To alhamdulillah, mu duk ɗan Sokoto za mu iya cewa baƙadire ne, abinda ma ake cewa ƙadirawan shehu. Domin alhamdulillahi a matafiyar da muke bi ita ce matafiya ta Ƙadiriya, wadda Sheikhana Usman ibn Fodi ya assasa wannan jiha ko wannan daula ta Afirka ko ta Najeriya ko daula Usmaniya ya assasa ta. Daga cikin tubalin da ya gina wannan daula akwai sufanci a ciki, kuma ta hanyar ɗariƙar Ƙadiriya ƙarƙashin jagorancin Maulana Sidi Abdulkadir Jilani. Wannan shine matafiyar da muke a kanta, wadda kuma da ita muke addini, da ita muka gamsu mu haɗu da Allah. Wanda wannan da nake magana akan shine nake kwaikwaya a tsarin da'awa, kuma shine wanda nake kwaikwaya yake zama min madubin rayuwa a tsarin da'awarsa da kiransa zuwa ga Allah, kai har ma a tsarin saka suturarsa, shine Maulana Amirul Wa'izina. To zaka ga Maulana Amirul Wa'izina a ɗani gurin Amirul Jaishi, sarkin yaƙin ɗan Fodiyo, Maulana Muhammadu Nasiruddin Al-Kabari Al-Fudawi Al-Qadiri, wanda Malam Kabara alhamdulillahi idan ana maganar Qadiriyya, idan Malam Kabara ya ɗaga hannu kowa saukewa yake. To kaga iya wannan zai isa ya nuna maka a wace matafiya nake kai kuma wace matafiya nake bi. To zan iya cewa a dai wannan tsari na da'awa da ɓangare na abin da ya shafi iyar da saƙo da ɓangare na abin da ya shafi tsari na bincike da bahasi, to babban wanda nake koyi da shi a wannan rayuwa da wannan asali namu da muke rayuwa da shi, wanda ya zama shine madubin rayuwata kuma shine abin kwaikwayo na, ko kuma kamar yadda kuke faɗa da turanci role model, to shine role model ɗina Maulana Amirul Wa'izina, wanda muke roƙon Ubangiji Allah ya bashi kariya da kulawa alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To, Malam Abul Warakat, a haƙiƙa a ɓangaren ɗalibta ta ilimi ko lokacin ɗalibta na ilimi, Allah ya yi ni zan iya cewa ko da na tashi da ƙananan shekaru, a gaskiya ba wani ɓangare a fanni na ilimin addini da yake bani wahala. Kai ba ilimin addini ba, hatta ilimin boko, ba wani ɓangare na ilimin boko da nake jin tsoronsa ko shayinsa ko shakkunsa. Domin Ubangiji ya yi ni na tashi da wata, zan iya cewa kamar hamasa, wadda in dai abu koyonsa za a yi a iya, to lallai ina ganin cewa babu wani abu da ba zan iya koya ba kuma na iya shi, kuma na iya ba da gudunmuwa a wannan ɓangare. To ɓangaren ilimin addini gaskiya babu wani ɓangare na ilimi Tun kama daga ilimin aƙida, tauhidi, ilimin fiqhu, ka dawo ilimin abin da ya shafi sunna annabawiyya, ilimin hadisi, ka dawo abin da ya shafi ilimin usulul fiqhi, ka koma ilimin abin da ya shafi ilimin ɓangaren hadisi, mustalahul hadis, ka dawo ɓangaren lugha, adab da sauransu. A gaskiya ni dai babu wani ɓangare a ɗalibta da ya bani wahala. Hasali ma a ɓangaren da da yawa wasu suke ganin cewa shine ɓangare da yafi bayar da wahala a gurin ɗaliban ilimi, a gurin neman ilimin su, shine ɓangaren lugha. To a ni gaskiya babu ma wani ɓangare da nake jin daɗin sa irin ɓangaren lugha. Shi yasa mafi yawa malaman da na tasirantu da su a wannan jiha, musamman abin da na karanta a gurin su, zaka ga na karanci abin da ya shafi lugha a gurin su. Kamar akwai ɗaya daga cikin malamai na, Malam Bello Mai Zuma, hafizahullah. Malam Bello Mai Zuma, na yi karatun abin da ya shafi lugha a gurin sa ƙwaran gaske, tun daga abin da ya shafi shu'ara'ul jahiliya, na yi bitarsa a gurinsa, kamar abin da ya shafi kuma littafi na Muqamatul Hariri, duka na karanta, na yi bita a gurinsa. To wannan shine ɓangaren da wasu suke ganin ya fi bayar da wahala a ilimi, ɓangaren abin da ya shafi lugha. To amma alhamdulillah a nima na fi kwaɗaituwa da jin daɗin ɓangaren da ya shafi lugha. Shi yasa mafiya yawa waɗannan kasidu na shu'ara'ul jahiliya, mafiya yawa sai da suka zama kamar motsi na da zantuka na su nake faɗa, saboda irin yadda nake jin daɗin amfana da lugar da take ciki, da amfana da yaren Larabci da ake amfani da shi a cikin irin waɗannan littattafai, irin Muqamatul Hariri, irin Shu'ara'ul Jahiliya, Mukhtarat da sauran ire-iren su. To kaga shine ɓangare da yafi bada wahala. Ba gaskiya ni babu wani ɓangare wanda yafi bani wahala a ɓangare. Kuma cewa ɓangaren da na fi so a ilimi, ni kowane ɓangare in dai sunan abin ilimi na addini, to ni ɓangaren yana burge ni, kuma ina da raja'i da san in samu wani hazzi a wannan ɓangaren. Ban takaitu akan abin da ya shafi ilimin fiqh ba, kamar yadda na faɗa cewa a gidan kakanni na ɓangaren mahaifiya, ɓangaren hajiya, sun fi shuhura da sanin abin da ya shafi fiqh akan mazhabar Malikiya, alhamdulillah. To wannan, mi ake cewa, wannan bai sa ya zama kuma na fi karkatuwa ko da san fiqh ba. Ni duka in dai sunan abin ilimi, to zan yi ƙoƙari in ga na samu hazzi a wannan ɓangare, kuma zai zama shine ilimin da na fi so. Ilimin duk da nake karantawa a lokacin da nake karanta shi, to shine ilimin da na fi so. Wannan shine a taƙaice insha Allah. So, Malam Abul Waraqat, wannan babbar tambaya ce. Ya aka yi aka tsinci kai a matsayin malami? A dai ɗalibin ilimi. Ni ba malami ba ne, alhamdulillahi, amma dai ina ƙirga kaina a cikin ɗalibai waɗanda suke neman ilimi a koyaushe. Ban taɓa kallon kaina a matsayin malami ba, ina kallon kaina ne a matsayin ɗalibi na ilimi wanda nake da cikakken ‘yanci na in fahimci, in nemi ƙarin bayani ko kuma hujjoji akan abin da nake da shakku ko ban gamsu a kansa ba. Magana kuma akan tsarin karantarwa ta ko ɗalibta ta dai, wannan zai fi dacewa Malam Abul Waraqat. Ɓangaren tsarin abin da ya shafi ɓangaren ɗalibta ta. To hakikan gaskiya, kamar yadda na faɗa maka cewa babban wanda nake ya zama madubin rayuwata a wannan lokaci bai wuce Maulana Amirul Wa'izina ba. To wannan tsarin da Maulana Amirul Wa'izina yake bi na bawa kowane abu haƙƙinsa. Idan malam zai zo zai yi karatu akan matsala, zaka ga malam ya bawa kowane irin abu haƙƙinsa, tare da zurfafa bahasi, tare da zurfafa bincike, tare da kallon ɓangarori guda biyu, waɗanda suka yadda da waɗanda suke musawa, waɗanda suka yadda da abin me suka dogara da shi, waɗanda suka tafi a kansa, waɗanda suka Musa kuma me suka dogara, tare da kuma aunawa da zaɓen hujjar da tafi zama gamsasshiya a cikin waɗannan hujjoji a dogara da ita, domin dama shi addini na hujja ne, addini nasiha ne, addini kuma hujja ce da kuma dalili. Shi yasa babban shi'arin mu da Maulana Amirul Wa'izi ne ya dora mu akan sa shine addinu bima qala dalilu wa innani amilu ila haythu dalilu yusawwi. Mu muna addini ne akan abin da dalili ya tabbatar da shi, abin da ya saba wa dalili kuma ko hujja, wannan ba addini ba ne. Wannan shine zan iya cewa a takaici tsarin da nake bi a gurin ɗalibtata da kuma iyar da saƙo. Ina ƙoƙarin na ba wa komai haƙƙinsa, kuma a duk lokacin da na ɗauki wata matsala ina ƙoƙarin na tuɓe kaina daga zama na ƙadiriyar da ta haife ni, na tuɓe kaina daga zama na me ake cewa ɗan ɓangare kaza a addini, ina shiga ne a matsayin musulmi mai neman hujja da gaskiya. To shi yasa da yawa ake ganin kamar idan na fito da wata matsala ko kuma muka yi ardin wata matsala, sai al'umma su ga kamar an zo da wani baƙon abu ko kuma an saba ma wani abu da ake kai. Wannan ba haka ba ne ko ɗaya. Abu ne kawai da nake bincike tare da ‘yanci na addini, tare da ‘yanci na hurriya ta na zama mutum, tare da ‘yanci na zama na ɗalibin ilimi. Wannan shine tsari da nake bi a gurin ɗalibta ta, ba malanta ba, domin ni ɗalibin ilimi ne har yau har gobe, malamai na suna nan har yau har gobe, kuma ina neman karatu da ƙari da kuma neman sani, domin ba a ilimi ba mu samu me ake cewa ba ɗigo ɗaya daga cikin ruwan teku, domin ilimi ba shi da iyaka. Za mu yi iya abin da za mu yi kuma mu bar wa 'yan baya, kamar yadda Larabawa suke cewa kam tarakal awwalu lil akhir. Da yawa wasu na gaba suka tafi suka bar wani abu don mu 'yan baya mu zo mu tsinta. To haka mu ma za mu yi abin da za mu yi mu tafi mu bar wa 'yan baya su zo su tsinta. To ina da raja'i da guri ga Allah ya yi min arzikin kasantuwa cikin waɗanda a aikinsu da rubuce-rubucensu da bahasinsu zai amfanar da 'yan baya da za su zo bayan mu, ko da ba mu na alfarmar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ah, to Malam Abdul Warakat, ai an yi wannan tambaya. Tsarin da nake bi gurin bayar da karatu na riga na yi bayani a kansa, da bijirar da masail da tattauna masail tare da ‘yanci da girmamawa tare da wanda muka saba fahimta da shi. Domin ita fahimta dole za a saba ta. Dalilin da zai tabbatar mana wannan, hatta Ubangiji idan muka duba a halittarsa ya ga damar yayi mu dukan mu kala ɗaya, Larabawa ko Turawa. Amma sai Ubangiji ya bambanta, yayi wani Balarabe, yayi wani Bature, yayi wani Bahaushe, yayi wani baƙin fata, domin Ubangiji ya tabbata ya nuna mana cewa saɓanin dole za a samu a rayuwa. To amma dai a hanyar da nake bi gurin iyar da karatu, kamar yadda na faɗa, shine ina biyar hanya ce ta bawa komai haƙƙinsa. Duk abin da ya cancanta a bashi haƙƙinsa, yana da kyau a bashi haƙƙinsa, domin shi ilimi sunansa ilimi, ko da ka taɓa jinsa so ilimi ne. Kuma daga hanyar da ake gane ɗalibin ilimi shine ko da ya taɓa jin wani karatu, to idan karatu ya sake gittuwa a wannan gurin, to ba zai ce a wuce ba ai ya ji karatun. A'a, yana da kyau ya sake jin wannan karatun, ko babu komai zai zama muraji'a da tunatarwa akan abin da ya sani. Wannan shine insha Allah ta'ala. So alhamdulillah, a matsayina na ɗalibin ilimi, a gaskiya gwargwado na yi rubuce-rubuce mabambanta kuma a ɓangarori mabambanta da yawa. Zan ma iya cewa a kaso 70 cikin 100 na ɓangarorin ilimi, alhamdulillahi, a babin tahaddusi da ni'imar Allah, a kaso kusan 70 na ɓangarorin ilimi na ɗan yi rubutu a kai, ko risala ko maƙala ko wani wannan ko wani bahasi ko ta haƙiƙi da sauransu. Wannan rubuce-rubuce da yawa. Ina ganin a rubutun da yake kusa ma da ni a nan, a littafin da muke aiki a kansa shine wanda littafin da zai fita a kwanan nan insha Allahu, As-Saiful Battar alal Bugatil Fujjar. Wannan littafi littafi ne da ya kusa shafi kamar yadda na faɗa 600. To zai iya zama kuma a matsayin mujalladi na farko, to zai iya zama matsayin fita ta farko, ma'ana volume na farko kafin fitar volume na biyu. To dai alhamdulillah rubuce-rubuce gwargwado muna kwaikwayo ya zama mu rubuta abin da 'yan baya ko kuma ɗaliban ilimi za su amfana da mu ko da babu, ya zama ambatonmu da sunanmu bai shafe ba a cikin wannan hidima ta addini a wannan ƙasa tamu, musamman a daula Usmaniyya. Musamman idan muka dubi, Bahaushe yana cewa ana gwada zurfin ruwa daga na gaba. Yau kusan shekara 200 ko mu ce kusan shekara 300 gashi sunan malaman jihadi bai shafe ba, ana jin su domin sun bar abin da zai amfanar da al'umma, irin su Maulana Shekana Usman Ibn Fodi, irin su Maulana Allamatu Sudan Sheikh Abdullah Ibn Fodi, irin su Muhammad Bello, irin su Nana Asma'u da sauransu. Duk da tsawon zamani shekaru kusan ƙarni biyu ko mu ce ƙarni uku, amma har yau tasirin su yana nan. Me yasa? Domin sun bar wani abu a rubuce. Shi kuma dama Balarabe yana cewa duk abin da aka rubuta shi yake tabbata, abin da aka haddace kuma da zaran ka tafi, ka tafi da abinka. To wannan ya kwaɗaitar da ni gaskiya ƙwaran gaske da ƙoƙarin kwaikwayar rubutu da ƙoƙarin kwaikwayar abin da magabatanmu suka yi na rubuta wani abu wanda zai zama kamar ajiya ko kuma sadaka jariya bayan kuma me ake cewa bayan rayuwa ta yi halinta insha Allah. To alhamdulillah dai a ɓangaren rubuce-rubuce Malam Abdul Warakat mun yi da yawa. Gaskiya alhamdulillah ba zan iya kirdaduwa yanzu kai tsaye ba da zan iya bijirar da su ɗaya bayan ɗaya, amma duba da kada tattaunawa ta yi tsayi dai, alhamdulillah ɓangaren rubutu mun yi da yawa. Mun yi rubutu da yawa kuma ɓangarori da yawa, musamman abin da ya shafi ɓangaren tattauna matsaloli da suke damun mu a yanzu. Musamman shi wannan littafi da nake magana a kansa, As-Saiful Battar alal Bugatil Fujjar. Littafi ne wanda matsala ce da yau ake tattauna ta, ɗaliban ilimi suke tattaunawa akan abin da ya shafi Sayyidul Bugati, ma'ana sarkin Sham, da kuma maulanmu Imamu na Ali ibn Abi Talib alaihi salam, da kuma abin da yake kai yake komowa. Wanda sababin rubuta wannan shine akwai rubutu da ba'adin 'yan uwa da muka saba fahimta da su suka yi akan ƙoƙarin bijirar da abubuwan da suke ganin cewa da su suka dogara a gurin bawa Sayyidul Bugati, shugaban Fi'atul Bagiya, kariya. Wannan ya samu ka kwaikwayi magabatanmu, mu ma muka yi ƙoƙarin tattara wani abu da haɗa wani abu wanda zai zama waraka akan fahimtar da muke kai da kuma abin da muka dogara da shi, da kuma tattauna abubuwan da suka kawo a matsayin hujja, wanda zai tabbata da kuma wanda ba zai tabbata ba insha Allah. To akwai ire-iren waɗannan da yawa. Akwai, ina ganin a wannan tsari ma akwai irin Asaiful Battar, akwai Asaiful Maslul alaman aza abuwayyar Rasul. Shi ma lokaci ya zo da shi, lokacin da aka yi ca akan iyayen manzon Allah, aka dira kansu bayan fitar wani ɗan mutan Jalingo da ya fito ya kafirta iyayen manzon Allah. To a wannan lokaci muka yi rubutu mai suna Asaiful Maslul alaman aza abuwayyar Rasul. To ire-iren su da yawa. To, Malam Abdul Wakati, ƙasashe alhamdulillah da yawa mun je, tun a nan ƙasashen maƙotanmu na Afirka mun je, in ka fita kuma abin da ya shafi Jaziratul Arab, yankin Larabawa mun je da sauransu. To tafiyoyi dai ba za a iya kirdade ƙasashen da aka je ba, amma dai alhamdulillah ana tafiya kuma ana kan tafiya, wanda alhamdulillah ni ina daga cikin waɗanda tafiya take burgewa. Ina son tafiya domin ɗabbaka umarnin Allah cewa fasiru fil ardi, ku yawata a cikin ƙasa, fanzuru kaifa kana kaifa bada al khalq, a wata aya, ko ku dubi ya Allah ya soma halitta, ko ku je ku ga ayoyin Allah. To duk wanda yake zaune a gida yana da bambanci da wanda yake fita, yake mu'amala da wasu al'ummomi da suka saba bi'a da su, suka saba ɗabi'a, ɗabi'a ku ta saba, bi'ar ku ta saba da su, yanayin ku ya saba, har ma na halitta ya saba. Wannan zai sa ka nemi wani ilimi, ka samu wata tajriba wadda ilimi ne wanda ba a neman sa a cikin takardu ko a cikin littattafai, yau da gobe take koyar da wannan ilimi. Alhamdulillah dai muna kan tafiyoyin, yanzu haka muna shirin tafiya ziyara insha Allah ta'ala a Baghdad, a Asimatul Muhammadiyya insha Allah. To, alhamdulillah Malam Abdul Waraka, tabbas ina cin karo, ba iya rubuce-rubuce ba ma, ina cin karo da yawa. Akwai ƴan uwa ɗaliban ilimi da suka saba fahimta da mu da suke tuhumar cewa matafiyar mu ta ƙarƙashin ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna, ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullah, mun cika zaƙule-zaƙule, fito da baƙin abubuwa, da fito da baƙin matsaloli, da kuma saɓawa wani abu da malamai suke a kansa da sauran ire-iren wannan, wanda a farko can jawabin da na yi, na yi ishara zuwa ga wannan tambaya ta kuma da Abul Warakat. Dalili a nan shine wannan tafiya tamu mai albarka ƙarƙashin wannan jagora mai albarka. A tafiya ba wai malam yana ƙoƙarin ya ɓata wani ba ne. Dole da take sa da ni da kai da ku mu taɓa kashi, dolin ce take sa ana fito da irin waɗannan masayi. Idan ya zama kamar yadda Bahaushe yake cewa, barin ciwo a jiki ba zai amfanar da komai ba. Idan ƙafanka ta yi maruru, to idan aka ban marurun watakila zai iya haifar da kansar da za a yanke ƙafa. Amma watakila da za a yi haƙuri a matse marurun, a dakatar da ciwon daga nan, to sai kaga ciwon bai tafi wani guri ba. To irin dolin da take sa a yi wannan shi yake sa ana fito da irin waɗannan masayi. Idan ya zama addinin mu ba zai karu ba, dole sai an fito wa al'umma da irin waɗannan masail. Labudda wajibi ne a fito wa al'umma da irin waɗannan matsalolin. Idan ya zama wata cuta tana ƙoƙarin ta zama barazana ga al'ummar musulunci, ta zama barazana ga duniyar musulunci, ta zama barazana musamman ga annabin musulunci, Maulana Sayyidina Rasulullah, wajibi ne a fito al'umma da wannan matsala, ciwon, a fito a yaɗawa al'umma ciwon su san shi, kuma a ba su rigakafi da ba za su kamu da wannan cutar ba, kuma a yi ƙoƙarin warkar da waɗanda suka kamu da wannan cutar. Wannan wajibi ne a matsayin mutum na ɗalibin ilimi ko musamman malamai, wajibi ne su yi wannan. Cewa a haka na gada ko haka nake cimma, kamar da na faɗa a ɗazu, ba hujja ba ne, ba dalili ba ne. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da hujjojinku in kuna da gaskiya. Kenan shi addini na hujja ne, addini na nasiha. To wannan shi yasa wasu suke ganin kamar cewa malam sarki yana, Maulana Amirul Wa'izi ne yana zaƙulu baƙin abubuwa, yana zaƙuli, wanda rashin zaƙuli zaƙulin nan ne yau an kai lokacin da idan ku malamai ba ku yi abin da yake wajibin ku ba, kuka tsaya jifan juna, zagin juna, tallata labaran da ba su da wani amfani a iyarwa al'umma su, bayani akan labarin abin da ya faru tsakanin mijin wata da matar wani wanda ba shi da wani tasiri a cikin al'umma, tatsuniyar gizo da ƙoƙi, ba shine aikin malamai ba. Aikin malamai shine su zurfafa bahasi da bincike a littattafai, su gano me yake ƙoƙarin zama kansa a musulunci su magance.
Meye matsalar al'um musulunci? Me yake iya zamowa tangarɗa ga musulunci da musulmai su magance shi? Ko da ko musulmai ba su kai ga wannan matsalar ba, to yana da kyau su fito wa al'umma don su yi rigakafi, don su magance matsaloli da yawa. Malaman da suka yi rubutu a lokacin su suna hasashen watakila matsalar nan za ta iya faruwa, kuma suka yi rubutu, suka bayar da amsoshi, suka bijirar da kansa, suka yi maganinta, kuma da kansa ta zo aka ɗauko abin da suka rubuta aka bayar da magani, aka samu waraka. Haka abin da Malam Sarki yake yi a yanzu dai, ni a fahimta ta, babu wani abu wallahi, Malam Abdul Waraqat, da musulunci yake buƙata irin abin da malam yake ƙoƙarin tsaftace addinin mu. Domin me? Waɗanda suke abokan rigimar musulunci, abokanmu na rigima na addini, sun canza uslubin yaƙar addini. A da bindiga za a zo ko makami mai wuta za a zo da su a yaƙe ku, a kashe ku. To yanzu an wuce yaƙi na makami da takobi da gaba da gaba, ya koma yaƙi na me? Ya koma yaƙi na cikin gida. Sun ɗauki da yawa waɗanda suka ɗauki nauyinsu su je su yi karanci addinin domin su fito da irin waɗannan abubuwan da suke ganin idan suka fito da shi makami ne da ya fi kowane makami da za a ruguza musulunci, wanda kuma haka ne. Wa kaga wajibi ne a matsayin malami ya amsa sunansa na malami, ba wai muna malami ba, wajibi ne su fito su kare addini, su bawa addini kariya. Wajibi ne yasa ake fito da abubuwan nan, ba wai ƙoƙarin ɓata wasu mutane ake ba ko wasu malamai ko ƙoƙarin ruguji wani da Allah ya ɗaga ƙimarsa ko ɗaya. Dole da take sa a taɓa kashi shi yake sa a yi waɗannan maganganu, domin in ta zama dole a haka za a kare addini, wajibi ne a yi wannan. Wannan shine a taƙaice, insha Allah, dubi da lokaci. Can Malam Abdul Waraqat, wannan tambayoyi zan iya cewa bari mu haɗe su ɗaya. Tambayoyi guda uku ne. Wani ƙalubale na fuskanta a ɓangaren rayuwa, wasu nasarori aka cimma, kuma wani irin fata nake da shi, ko kuma wani irin fata nake da shi a koyarwar mu ta iya haifarwa. To alhamdulillah, bara na fara da abin da ka kira da ƙalubale. A gaskiya zan iya cewa ƙalubalen da yawa ba za su ƙirgu ba. Shi a koyaushe matsawar gaskiya za ka zaɓa, matsawar ka samu ‘yanci na tunani da addini, to dole za ka yi ta haɗuwa da ƙalubale wanda ba shi da iyaka. Wani a cikin gida, wani a waje, wani a maƙwabta, wani daga masoya, wani daga maƙiya, wani daga ‘yan tsaka-tsaka. To ƙalubale ana ta samu sosai. Sai dai kawai mu abin da muke ta roƙo, duk ƙalubalen da zai zo, Ubangiji Allah ya ba mu sabati, ya kafe ƙafafunmu akan gaskiya, ya nuna mana ita ya ba mu ikon binta, ya nuna mana akasinta ya ba mu ikon guje mata. Ƙalubale ba aibi ba ne. Magabatan mu duka ba wanda ba su haɗu da ƙalubale ba, bai sa suka canja ba, bai sa suka juya baya ba, bai sa suka sauya abin da suke kai ba. Don haka mu ma ba za mu sauya ba, mu ma ba za mu juya baya ba, mu ma ba za mu daina abin da muke kai ba na fahimta da yaɗawa al'umma manufofin ingantaccen addinin Islam. Wannan shine tambaya ta biyu akan nasarori. Su ma da yawa ana samu nasarori da yawa a rayuwa an samu, sai dai mu ce wa Allah alhamdulillah, sai dai mu gode wa Allah bisa ga waɗannan nasarori, kuma mu roki Ubangiji ya ƙara mana wasu nasarori sama da waɗanda muke samu a rayuwarmu, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, burin da muke da shi akan wannan aiki da muka tsinci kanmu a ciki na rigimar ɗalibai na ilimi ko rigimar ɗalibta ta ilimi, wallahi Malam Abdul Waraqat, babban natijar da muke roƙo Ubangiji ya zama mu ne sila da za mu tabbatar da wannan natija shine bai wuce haɗin kan al'ummar manzon Allah ba. Ma'ana duniyar musulunci ta fahimci cewa kowa yana da ‘yanci na fahimta. Ba wani wanda Allah ya ba da ‘yancinsa a hannun wani. Kowa yana da ‘yancin ya fahimci addini a inda ya fahimce shi. Kuma saɓa fahimta ba shi yake haifar da adawa da rigima ba, ba shi yake haifar da na zage ka ba, ba shi yake haifar da ƙiyayya ba. Saɓanin fahimta dole za a samu. Hatta tsakanin ka duba a duk da zamantakewar da ake tsakanin halshe da haƙora, wata rana amma haƙoran sai sun danne harshe, amma wannan ba zai hana a ci gaba da mu'amala ba. To mu'amala ita dole za a saba, ko da da kai da wanda ka haifa ɗanka na cikin ka za ku saba wata fahimta da shi. Wannan bai kallafa ya zama maƙiyinka, bai kallafa ya zama abokin ƙiyayyarka. A'a, inda kuka haɗu ku haɗu da shi a fahimta, inda kuka rabu kuma cika ta Allah ce, alkamalu lillahi wahdahu. Wannan shine babban fatan da muke na haɗin kan musulmai da kuma ƙoƙarin bawa manzon Allah kariya ta kowane ɓangare da ƙoƙarin ɗabbaƙa ƙaunar manzon Allah da yaɗa ta da ƙaunar ƴaƴan manzon Allah. Wannan mun shirye duk abin da zai faru akan mu ya faru, kamar yadda malamin mu yake cewa wal yakun ma yakun, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru. Lastu ubali fustu bi aishin aw bi mautin wa shiki. Za mu yi arzikin shahada, za mu yi arziki da rayuwa akan tabbatar da wannan manufa ta kare manzon Allah daga farmakin makiya na cikin gida da waje, da kare ƴaƴan manzon Allah daga farmakin makiya na cikin gida Duk abin da zai kallafa mana wannan, insha Allah muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu wuyan ɗaukar wannan ƙalubale ko kuma duk abin da zai zama, insha Allah ta'ala. Wannan shine a taƙaice dai a manufar da muke da ita, bata wuce haɗin kan musulmi ba, bata wuce kuma ci gaba da yaɗawa al'umma ƙaunar manzon Allah ba, da tsaftace annabi da kuma ƙaunar 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah.